Masu kallon mu, barkanmu da haka. Idan ba ku mance ba, a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, mun sha kawo muku labarin wata matashiya mai suna Ikilima, wadda an kaso a aura mata wani tsoho warin kakanta, wanda a wancan lokacin ta yi ƙirarin cewa ita kan da ta auri wancan tsohon, to sai dai ta kashe shi ko kuma ta kashe kanta. Wanda bayan kawo koke a wannan ƙungiya, an ka jawo dukkanin ɓangarorin biyu, an ka tattauna, da ƙarshe an ka cimma matsaya na tsayar da wancan auren, wanda a lokacin an sa shi saura mako ɗaya. Wanda tun a lokacin dama akwai wanda take so, wanda wani matashi ne wanda zai gabatar da kai ne a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. Wanda tun a wancan lokacin, bayan zantawa da su mahaifan nasa, sun bayyana cewa akwai ƙarancin abin hannunsu da suke da shi a wancan lokacin, wanda an samu mutane da dama a wannan kafa wanda sun ka ba da tallafin su, musamman na gina mai inda zai zanna a ƙauyensu. To wanda a halin yanzu dai an kai ƙarshe sunan za a yi wannan aure, amma kasancewar zaman yanayin da ake ciki, to za a yi wannan aure amma sai kaka ta yi. Akan haka ne muke tare da su dukkanin matasan guda biyu, wanda za mu ji daga bakin shi ango Tubi, mu ji ya ya ji da wannan yanayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mansur. Ina godiya daga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara nuna min wannan rana da na ƙara dawowa wannan hukuma mai adalci, wato Human Rights. Ina godiya, ina godiya, ina godiya ga jama'a duniya gabaki ɗaya waɗanda suka kallon wannan abubuwa kuma suna ba da comment sosai da liking. Kuma ina ƙara ba sauran jama'a haƙuri domin mi? Domin akwai waɗanda suna ta jiran wannan rana ta hidimanmu, kuma dai sai gashi dai Allah bai hukunta ba. Ina ƙara ba kowa haƙuri, insha Allahu lokaci na zuwa. Idan inda aka hito, inda za a bai kai inda aka hito ba, insha Allahu. Kuma insha Allahu aure za a yi shi, amma sai nan gaba kaɗan ba da jimawa ba, insha Allahu.
Mutane da dama sun nuna matuƙar damuwarsu da tausaya maki, musamman a wancan hurucin da kin yi na farko na nuna ƙin son auren wancan dattijon. Ga yau an kai ƙarshe cewa za a aura maki wanda kike so. Ya kin ka ji a wannan rana?
Gaskiya na yi farin ciki kuma na gode ma mutane gabaki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi.
To wace godiya za ki ga mutane waɗanda sun ka taimaka muku tun daga addu'a da kuma shawarwari da kuma abin da ya shahi waɗanda ma na ba ku kuɗaɗe musamman na gina maku wurin da za ku zauna?
Gaskiya fatan alkhairi nake masu kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A wani tabbaci za ki ba cewa idan an yi wannan aure za ki tabbatar da cewa an yi zaman lafiya tsakaninki da mijinki, tunda tun asali shi a kusan kamar waren aurenki na ganin cewa an zauna lafiya a wannan aure?
Insha Allahu zan mai biyayya yadda addini ya ce.
Muna godiya.
Da farko dai sunana Comrade Hassan Haruna Kwaran Ganuwa, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan matsala ta wannan yarinya wadda kusan an yi watanni ana yin ta, yau Allah ya kawo kusan in ce ƙarshe. Ya kun ka yi ƙoƙari ganin cewa an daidaita tsakanin mahaifan duka wurin biyu da shi musamman ma wanda da ne ya yi yunƙurin auren wannan matashiya?
Alhamdulillahi, shi issue na maganar aure lamari ne wanda yake an riga an shirya da duk abin da kamata a ce an shiryar na gana an samu amincin su yaran gabaki ɗaya biyu, dama sun daidaita wa junansu. Matsalar dama gehen mahaifinsu ne, kuma cikin iyawa Allah ya samu a matsayin organization mun samu duk mun ciwo kan waɗanda rikitattun da suke tsakanin wancan ɓangaren da wancan ɓangaren.
Allah ya ba mu iko duka mun samu nasarar ganin mun samar da daidaito tsakaninsu da kuma wata faraka da ta shiga tsakani duka komai Allah ya riga ya kawo ƙarshen shi. Iyaka yanzu abin da ya kawo dalili na magana ma cewa da ɗaga sai zuwa kaka, duba da masu ba da gudunmawa sun bayar, wanda mun gaya ma duniya cewa kamar irin shi wani ɗaya daga cikin manajin Dangote wanda ya ba da kuɗi na magana gina wuri, shi har mun je an gi kuma mun goda ma duniya level ɗin da ake ciki na magana ginin da kumi. To ba shine ba abin da ya kawo dalilin ɗagawar, shine yanzu issue ma na kuɗin sadakin ma yanzu haka sun gagara ga shi a angon na gehen shi su ba da kuɗin sadakin babu su. To shine suka nemi cewar in sun samu ne to Allah a ɗaga musu har zuwa kaka. To wannan na daga cikin gaskiya matsalar kuɗi ce ta kawo dalilin yanzu ma haka dakatar da cewar ɗan a ɗaga sai zuwa kaka, ba wani ba. Amma mu da yanzu komai ya tabbata, don mun san dama sadakin shine aure, da yanzu mun tabbatar da cewa komai ya kankama, komai sun shirya, babu wani abu da ya kamata, to da insha Allahu ba mu da wata matsala. Da yau ɗan ga ina gaya maka yau ma muna ɗaura musu aure, mu tabbatar da cewa sun je sun tare sun ci gaba da don dama abin da aka buƙata mu lada muka kwaɗayi a kai. Wannan shi.
Wasu na ganin cewa ƙila irin waɗannan matsaloli a kawo muku suna tasiri wajen canza sai al'ada ta Bahaushe na ƙila duk wadda an ka aura mai ko kuma duk kuma ita mace duk wanda an ka aura mata na ta yadda da shi. Kuna taka rawa wajen ganin cewa kun juya tunanin ko in ce kun hana 'ya'ya yi ma iyayensu biyayya. Ya za ka yi ka wayar ma mutane kawunansu cewa ba aikin ku ba ne na hana 'ya'ya su ma iyayensu biyayya, asali ma ƙila abun da kuka yi kuna yi ne don taimaka ma addinin kai ne, ba wai farraƙa shi ba?
To, wannan daga ciki ina gani yana daga cikin adalcin da ya kamata in ce ma kai kanka ya kamata ya zan ka fara yi mana before kafin ya zan wani ma daga can gehe ko daga wani wuri can ya fara yi mana. Domin me? Domin mu hasali ma mu ƙarfafa wani issue ma yan an sa fanɗarewa tsakanin ɗa da mahaifi, mu ƙoƙarin da muka yi ta ƙaƙa za mu dawowa mu haɗa kai, wato mu haɗa su, kuma sannan mu nuna ma ɗan muhimmancin mahaifan shi akan iyayen shi. Mun san dama daga Allah subhanahu wataala da ya halicci mutum sai iyayen shi, su ne yana daga cikin waɗanda dama ya kamata ya zama misali in ma biyayya ne ko darajawa ne ya zan ka fara daraja su. So mu ina ganin fafatukanmu da ma kuma aikin da kaga muna yi akan cewa yana daga cikin taken mu din na Human Rights Defenders and Advocacy, yana daga cikin abubuwan da muka yi na mu zauna mu waye mutane da kansu, sannan kuma ba su shawarwari wanda ke shawarwarin nan kamar wata ƙwarya-ƙwarya center ce da ya zan wasu ababe da suka zan sun cuɗe ko a kasa samun daidaito, mu zauna mu waye musu da kansu, kuma mu nuna akwai malamai daga cikin mu waɗanda suke kowane za mu ga unit by unit wani gehe ne ya kamata ya zan aje a haɗa aza wanda yake domin a samar da tarbiyya da kuma daidaito da issue duk da ya shafi collective responsibility, mu tabbatar da cewa mun samar da shi a aikace. To wannan yana daga cikin ayyukanmu, amma ba mu ga cewa dai mun saƙeya ko gaba tsakanin wanda wani ba shi ba ne aikinmu. Tir da wannan bai daga cikin alaƙa da ya shafi aikinmu. Aikinmu shine samar da daidaito akan cikin al'umma.
Mutane da dama na son su kawo muku ƙorafi. Mai son ya isko ku ido da ido, ina zai same ku? Shi kuma mai son ya kira ku ta waya, wace lamba ake samun ku?
Na farko dai a ofishinmu yana office number 2526 da ke nan Kambar Plaza nan cikin garin Gusau. Muna dab da 'yar dole a nan wajen 'yan mashin, nan hanyar nan ta Gamman House da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Nambar da ake samu ita ce 08131963457, 08131963457.